Nasiru Gawuna duk abin da aka yi a gwamnatin Ganduje wallahi da shi aka yi. Kuma wallahi in ya zo sai al'ummar Kano sun ce gwanda Ganduje da Nasiru Gawuna. Wannan muke addu'a kada Allah ya nuna mana.
Da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
To, ni sunana Honorable Anas Abba Dala, kuma ɗan jam'iyyar APC mai goyon bayan Injiniya Abba Kabiru Yusuf da ya zama gwamna a nan jihar mu, jihar Kano, cikin yadda Allah da amincin Allah.
Wani zai ce da abin mamaki, kana ɗan APC kuma kana tallan Abba Gida Gida.
To, na farko dalilan suna da yawa. Jam'iyyar APC a jihar Kano, kowanne mutumin Kano ya san irin illa da ta yi wa al'ummar jihar Kano. Kuma mun ba da shawara, mun ba da shawara, amma sun isi ɗauka. Don haka mu a iya tunaninmu, a iya nazarinmu, cikin yadda Allah da amincin Allah, al'umma idan suka fito a jihar Kano suka zaɓi Abba Kabiru Yusuf, zai zama wa al'ummar jihar Kano alkhairi, duba da irin manufofinsa akan harkar ilimi, akan harkar lafiya, akan harkar ruwan sha, akan dawo da mutuncin Kano. Domin yanzu mutuncin Kano ya zube a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC. Kowanne irin mutum in ya tashi towa zai yi daga ko'ina izo Kano i rashin mutunci. To amma cikin yadda Allah da amincin Allah, idan Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamna a Kano, mutuncin Kano zai dawo. Za a dawo da darajar kasuwanci, a je gaban rumfar mutum a yanka masa sai ya siya miliyan 7 ko miliyan 8. Gashi nan a Sabon Gari, gashi nan a Ƙofar Wambai, gashi nan a kasuwanni, duk wani burtali, shugabannin ƙananan hukumomi, ciyamomi na local government, burtali, gonaki, ciyamomi na ƙauyuka sun ƙwace, ciyamomi na cikin birni sun je rumfuna da filayen mutane duk an yanka an sayar. To cikin yadda Allah, Abba Kabiru Yusuf idan al'umma suka fito suka zaɓe shi, a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC, al'umma Kano muke gaya musu abin da muke zaton zai fi zame masu alkhairi, shine Abba Kabiru Yusuf, cikin yadda Allah da amincin Allah.
Baka ganin za a ce kana yi wa jam'iyyar ka zagon ƙasa?
Ita ai dama ai ni ba zagon, ai ni da zagon sama da na ƙasa da na tsakiya duk shi nake mata. Amma me farko abin da yake a gabana ba jam'iyya ba, al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano su ne farko. Idan suka sake jam'iyyar APC ta dawo a ƙarƙashin Nasiru Yusuf Gawuna, shine mafi hatsari al'ummar Kano su zaɓi Nasiru Gawuna. Duk wannan abin da yake na nuna cewar na Allah ne shi, wallahi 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 ba gaskiya yake yi ba, na Allah ba ne, ba shi da alaƙa da harkar Allah ko kaɗan Nasiru Gawuna. Nasiru Gawuna duk abin da aka yi a gwamnatin Ganduje wallahi da shi aka yi. Kuma wallahi in ya zo sai al'ummar Kano sun ce gwanda Ganduje da Nasiru Gawuna. Wannan muke addu'a kada Allah ya nuna mana.
Wai da arziki a garin wasu.
Gwara a garinku. Gwara a Eh, ai to in arzikin zai zamo wa al'umma yanzu kamar irin arzikin irin su Alasan Ado Dogo, mai amfanin sa?
garinku. A gidanku.
Ai gwanda ka kai shi daji. Arzikin da za a zo a ce akan biyan buƙatar samun arziki dan APC sai ya ƙona mutum, sai ya ƙona tsoho, sai an yi sara, sai an zub da jini. To me amfanin wannan arzikin? Ai gwanda ka zauna a baka da arzikin. Dan haka irin wannan arzikin na APC ba shi da amfani, zalunci ne, yaudara ce, ƙarya ce. Kuma mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC wanda aka kafa APC da ni, na riƙe mukamai na advisor na gwamna, chairman, duk mukaman da ake riƙewa na riƙe a jam'iyyar APC. Ina gaya wa al'umma kada su sake su zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna, su zaɓi Abba Kabiru Yusuf cikin yadda Allah shine alkhairi.
Me saƙonka ga 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC?
Saƙona da 'ya'yan jam'iyyar APC, na yi zagaye, na yi kuturin kanawa. Magana ta lillahi wa rasuli, mata da samari da 'yan mata da tsaffi, na gano duka jam'iyyar NNPP suke yi a Kano. Shine suka zaɓi 'yan majalisu guda 18 House of Rep, suka zaɓi sanatoci guda biyu. To ina kira da 'yan jam'iyyar APC, yanzu suna nan suna rarraba 'yan daba, ana shigo da 'yan daba Kano, ana yin amfani da jami'an INEC akan a murɗe zaɓe. To wallahi su ji tsoron Allah. Wallahi duk abin da ka ci da ba naka ba na haram, wallahi wallahi zuri'arka da kai ba za ta yi albarka ba.
Da haka saƙona na ƙarshe a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, ina gaya wa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na yi masa advisor, na san waye shi, ina gaya masa ya ji tsoron Allah. Yau shekararsa 80, in a wannan zaɓen da wanda aka yi a baya da wanda za a yi na gwamna, idan rai ɗaya a jihar Kano isalwanta ko aka zubar da jinin wani mutum, ranar alkiyama sai Allah ya tashe shi ya yi masa hisabi da wannan mutumin. Don haka ba sai an yi amfani da 'yan daba ba, a bar al'ummar jihar Kano su zaɓi wanda ike so. Duk wanda ici a taya shi da murna, kai ma in baka samu ba gaba tana nan, in Allah ya alƙawarin Allah zai baka shi kenan sadakata. Wannan shine saƙona na ƙarshe. Jama'a, salamu alaikum.